An yi juyin mulki a Gini Bissau. Sanarwar da sojoji suka fitar na cewa sun karɓi ragaman mulki na Gini Bissau ya sake buɗe wani shafi ta ɓangaren takaddama akan zaman lafiyan yammacin Afirka, yayin da yankin ke fama da juyin mulki akai-akai cikin 'yan shekarun nan. Wannan lamari ya zo ne daidai lokacin da ƙasashe da dama suka yi juyin mulki a wannan yanki, misali kamar Mali, Burkina Faso da Nijar. To yanzu ga Gini Bissau ita ma ta biyo baya. Har yanzu dai ana cikin wani yanayi na fargaba yayin da al'amura ba su daidaita a cikin ƙasar ba a halin da ake ciki yanzu. Gini Bissau dai ta daɗe tana fama da rikice-rikicen siyasa da ɓangaranci da kuma zargin cin hanci da rashawa a tsakanin manyan jami'an gwamnati. Sanarwar karɓe wannan iko da sojoji suka yi a ƙasar a yau 26 ga watan Nuwamba ta shekara ta 2025 ya zo da wani irin mamaki a halin da ake ciki yanzu a ƙasar. Masu nazari suna cewa wannan juyin mulki zai iya ƙara raunata martabar ECOWAS, wanda a yanzu haka take ƙoƙarin farfaɗowa bayan ƙasashe guda uku sun fice daga ƙungiyar. Haka kuma zai iya ƙara tsanantan wato ƙarancin amincewar jama'a da gwamnati ke fama da shi a wasu yankuna wanda suke tunani ko suke ikirari ana zaluntar su. A halin yanzu dai duniya ta sa ido, shin sojojin za su kafa tsarin mulki ne na wucin gadi mai adalci kafin daga baya a zo a yi zaɓe, ko kuwa za su bi sahun Nijar, Mali, Burkina ne da kuma sauran wasu ƙasashe da aka gani sun yi yunƙurin hakan a baya? Yaya kuke gani? Kowane irin hali ne wannan sabuwar dama ta ɓangaren siyasa za ta ƙara shiga a yammacin Afirka yayin da take fuskantar ƙalubale daban-daban don tabbatar da dimokuraɗiyya da ɓangaren tsaron cikin gida? ‘Yan uwa, wai asali me ke jawo wannan juye-juyen mulkin ne da ake fama da shi a yammacin Afirka? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Rahoto daga Hausa Global News.